Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa wannan channel ɗin tamu ta Rising Techies. A yau abin da za mu kawo muku shine mybib.com. Mybib.com website ne, ko kuma in ce AI ne, wanda za ku iya amfani da shi domin yin reference ɗinku cikin tsari. Kamar yadda kuka sani, idan dai mutum researcher ne ko mutum yana masters ɗin shi ko PhD ko kuma zai rubuta wani article, reference yana da matuƙar amfani. Sannan kuma sanin yadda za ka haɗa shi ko kuma ka yi shi cikin tsari da ya kamata zai sauƙaƙa wa mutum aikin da za ya yi. Domin amfani da mybib.com, za ka je website ɗinsu mybib.com. Idan ka je website ɗin, zai kawo ka nan home page ɗin nasu. Mutum zai iya creating account ko kuma mutum zai yi amfani da shi haka nan ba tare da ya creating account ba, amma domin aikin mutum ya zama wuri ɗaya, zai fi kyau mutum ya yi creating da account da su. Za ka zo ka yi creating free account ko kuma ka yi login in. Sannan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake son amfani da mybib.com shine komai nashi it's free. Ba wani abin da za a ce sai ka biya kuɗi sannan za ka yi amfani da shi. Idan ka zo nan hannunka na hagu, akwai start new project, inda za ka iya starting wani project. Za ka sa mishi sunan da kake so. Zan sa mishi project one. So nan mun yi creating project one, so duk wani citation ɗin da za ka yi idan dai kana cikin wannan, zai zamanto za a yi saving ɗin shi a cikin wannan project ɗin. Za ka zo nan wurin add new reference domin ka sa sabon reference. So akwai hanyoyi daban-daban da za ka iya adding reference. Idan website ne reference ɗin naka da kake so ka sa website ne, a nan za ka sa URL ko kuma web page address ɗin wannan website ɗin. Idan kuma littafi ne, za ka sa book title ko kuma ISBN number ɗin littafin nan. Idan journal ne ma, za ka iya sa title ɗin shi ko DOI number ɗin shi. Idan video ne ma haka. Sannan kuma akwai wasu options wa'anda ba idan ba wa'annan ba ne, ga su nan kun ga, ko book, book chapter, database, article, dictionary entry, ebook, news article, map. Ya danganta kowanne reference ne kake so ka yi adding. Idan kuma duka reference da kake son ka yi adding ba wannan ne, ko kuma ka kasa samo actual reference ɗin yadda za ka iya sa shi a nan, za ka iya zuwa nan wurin write or paste citation. Misali yanzu idan ka zo muka zo Google Scholar, akwai wannan reference ɗin. Idan muka yi copying wannan na APA ɗin, za mu iya dawowa mu yi pasting ɗin shi a nan, sai mu yi saving ɗin shi. So kun ga ya muna adding wannan reference ɗin a style ɗin APA, saboda wanda muka yi copying style ɗin APA ne. So yanzu misali a ce kuma wanda kake so ka yi adding journal ne. Yanzu idan muka zo nan, za ka iya copying ko DOI number ɗin journal ɗin ko kuma title ɗinta. Ka zo idan ka yi copying ɗin shi, ka kawo shi nan ka yi pasting, za ka iya searching ɗin shi ya kawo maka. Sannan kuma za ka iya ka sa manually, shine ka je ka samo reference ɗin. Idan ka zo wurin enter manually, za ka sa sunan gashi nan da kanka, komai za ka rubuta shi da kanka, sai ka yi saving. Bari mu koma mu yi searching wanda muka fara. Ok, mu yi copying ɗin shi dama. Idan muka zo muka yi pasting ɗin shi, muka sa search, kun ga gashi nan ya kawo mana. Zai kawo maka daban-daban, sai ka duba ka ga wane ne actually wanda shi ne ka ɗauko title ɗin shi, wanda shi ne kake buƙata, sai ka yi selecting ɗin shi. Kun ga nan ya kawo mana cewa a cikin site, a cikin reference ɗin babu volume number. So kana da volume number ɗin ko kuma kana so a sa maka shi haka ne? Idan ka ce no, zai ci gaba. Sannan kuma babu issue number, na ce no, zai ci gaba. Kun ga shi nan ya kawo. Za ka iya ƙara yin editing ɗin. Kun kamar yanzu wannan volume number ɗin da issue number, idan maybe ka je ka nemo wani reference ka ga wanda yake da volume number ɗin da issue number ɗin, za ka iya adding ɗin shi a nan, sai ka yi saving. Kun ga shi nan ya kawo mana. So idan kun lura, wannan reference ɗin namu na farko da na biyu daban-daban ne. Reference style ɗin da na zaɓa, style ɗin da na zaɓa IEEE style ne, IEEE style ne. Kun ga shine wannan reference ɗin namu na biyu. Amma wannan saboda copying ɗin shi ne na pasting, kuma style ɗin da na yi copying APA ne, kun ga ya kawo APA. Don haka mutum ya kamata ya san wane style yake so ya yi amfani da shi na reference ɗin. Za ka iya canza styles ɗin, ga su nan akwai styles kala-kala, mutum zai iya canzawa ya zaɓi kowane yake so. Sannan kuma za ka iya searching sunan makarantar ku, ka ga wani irin style ne makarantar ku suke amfani da shi. Bayan wannan kuma za ka iya importing reference ɗinka daga wani wuri. Kila kana da reference ɗin da ka haɗa wani wuri, za ka iya importing ɗin shi nan ka kawo shi nan domin ka tsara shi. Sannan kuma idan ka gama, Za ka iya downloading wannan reference list ɗin naka zuwa cikin kwamfutar ka, ko kuma za ka iya faɗi ko ya kake so a maka shi, za a sa maka shi a Google Drive ne, ko a Word document kake son shi, ko kuma BibTeX, ko kuma za ka yi amfani da shi a Mendeley ne ko Zotero, za ka yi amfani da shi a Mendeley ne, ya danganta dai da ko ya kake so ka yi amfani da shi. Idan ka zo nan a kan reference ɗin kuma, za ku ga akwai options, akwai edit wanda kana iya koma ka yi editing reference ɗinka, ko kuma idan ka zo nan wurin show options, za ka iya ka yi adding note to wannan reference ɗin naka, ko ka yi editing ɗin shi, ko kuma kana son ka yi moving ɗin shi to wani project, ko kuma kana son ka yi duplicating ɗin shi, ko kuma kana son ka yi copying wannan bibliography entry ɗin, wato actual reference ɗin, ko kuma kana son ka yi copying in text citation ɗin da za ka je ka yi amfani da shi a cikin rubutunka. Kana iya kuma ka yi color coding references ɗinka, kuma kana iya ka yi deleting ɗin shi. Bayan wannan kuma kana iya ka yi sharing project ɗinka, wato list ɗin da kake da reference ɗin da kake da cikin wannan project ɗin, kana ka yi sharing ɗinsu da wasu. Idan ka yi enabling sharing, to za ka iya copying link ɗin, ko kuma za ka iya ka yi sending ɗin shi ta email. So idan ka yi sharing ɗin shi da wani, zai iya ganin aikin da kake yi a wannan reference ɗin. To yanzu mun kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Idan kuna da son wani ƙarin bayani ko kuma kuna da wani tambaya, za ku iya kusa a comment section, sai mu muku bidiyo game da wannan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi following, kuma ku yi sharing videos ɗinmu da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.